Mai girma matar Speaker Hajiya Wani, women leader, 'yan majalisar mu na Birnin Kebbi, ƙanina kuma ɗana Babangida, Vice Chairman na Argungu Local Government, Chairman na Board of Internal Revenue, manya-manyan baƙi da ke nan, matar chairman na party, entourage na matar mai girma gwamnan jihar Kebbi, mutanenmu da ke nan, 'yan almajiri support da kuma honorable da ke nan, kamar su masu lalura, mutanenmu ne don ko da yaushe muna tare da su. 'Yan security, 'yan media, assalamu alaikum. To, a yi hankuri kuma ban kiri ciyaman ba. Iya, sai hankuri da directors ɗin KECHEMA. Assalamu alaikum. To, alhamdulillahi, yau dai ga mu a Women Affairs da yake duk wata lalura da za a yi a nan ta KECHEMA, ES yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Komi yana zuwa yana feeding now, kuma yana kiran mu in akwai meeting daga nan har Sokoto. Duk inda an ka tashi meeting na KECHEMA, so mun akwai members ina da ke ciki wannan group ɗin na harkar program ɗin da za a yi, ko ina na za a yi shi. Director women ita na ciki, director social na ciki. Ni kaina inda hali in sun gayyace mu, in ba wani aiki, nikan je. Kuma sun zo nan sun yi mana enrollment na staff duka na Women Affairs lokacin da an ka ce za a yi. To, abu na farko dai, shi wannan shirin kiwon lafiya ne wanda federal government da haɗin gwiwa state suka ɗauki nauyi, kuma ana yin shi kyauta musamman ga marayu, sannan da kuma mutane masu lalura. Wannan shi ake ce ma Basic Health Care Provision Fund, BHCPF. Federal government ke wannan taimakon da haɗin gwiwar state. Ana yin shi da kuma tsofaffin mutane aka taimaka ma ga wannan abin. Taron kyauta, wannan abin kyauta ne ake yin shi. Shi yasa yau Allah ya kaddari matar mai girma gwamnan jihar Kebbi ta zo ta tattake da kanta, ta zo don ta sa nata albarkaci da tubariki ga wanga harka ta KECHEMA da ake yi, ta yi enrollment ɗin nata vulnerable groups da take iyawa, sannan kuma ta ba su nata gudunmuwa insha Allahu. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske ga mata mai girma gwamnan jihar Kebbi da irin ƙoƙari da take yi ma mutanen jihar Kebbi. Allah ya saka da alheri. Abu na biyu kuma, akwai informal sector, shirin da mutane ke yi da kansu, kamar ka yi rajista akan kuɗi 4,800 su za ka ba da, ka yi su tsawon shekara guda ba tare da sun biya kuɗin jinya ba, illa kawai za ka sa 4,800, amma duk lalura da ta same ka za a yi maka ita kyauta da magani, more especially mata wurin haihuwa, kamar yadda shi ES ya faɗa, ya ce kyauta ake yi. Don haka mata mu daure mu kuma mai da hankalinmu. Wanga program na KECHEMA program na mai amfani. Duk abin da za ki yi ba tare da ke kashe kuɗi ba, an miki shi kyauta. Don 4,800 da za ki biya bai zan wata lalura ba. Ta ce asibiti kuma babu tsangwama, babu wani walakanci, kamar yadda ES ya faɗa. Kuma na ji da yawa mutane sukan yi magana game da harkar KECHEMA ɗin ga. Don haka muna godiya ƙwarai da gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Isiru Ƙauran Gwandu da irin wanga ɗaukar nauyi da ɗawainiya da yi. Don abu ne ba na duniya ɗaya ba, har na lahira ne, insha Allahu. Don haka ni a madadina, permanent secretary, na yi enrolling yara guda 20 na gidan marayu Da annan Women Affairs, insha Allah. Allah shi jagora, Allah shi taimaka.